Ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Arrasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi. Laqad rasakhat fil qalbi minni mawaddatun li layla abat ayyamaha ko abat ayyamuha an taghayyara. Ma'ana ar-rusukh tabbatuwar abu. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. To a nan gurin ne aka yi saɓani na biyu. Shin lafazin warasikhuna fil ilmi sabuwar jumla ce? Wato fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Cikakken zance. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, zance na biyu wanda ba da alaka da wancan. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce, sai ya zanto banda Allah ba wanda ya san mutashabi. Tunda ko ba wanda ya sani kenan sai a koma cikin inda ya bayyana shi dan yayi mana bayanin sa. Amma idan muka ce a'a, abin da ake nufi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, sai kuma tabbatattu cikin ilimi. Ina fata an fahimta. Sai zanto ar-rasikhuna fil ilmi sun san fassaran mutashabi. Amma idan muka ɗauki maganan farko, ar-rasikhuna fil ilmi ba su san fassararsa ba, yaquluna amanna bihi, kawai abin da suke cewa mun yi imani da shi, amma ba su san fassarar shi ba. Ina fata an fahimta. To cikin ma'anonin guda biyu wacce za mu ɗauka? Idan muka ɗauki ma'ana ta farko, li'irabi zai fi taimakon mu. Amma abin da take nuna a lokacin, ashe su ar-rasikhuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin. Domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. In ya bayyana shi cikin muhkam, ƙarshe dai ilimin nashi ne, amma ya bayyana baya hana mutane su sani. Ina fata an fahimta. Idan ko mun ce a'a, illa Allahu warasikhuna fil ilmi, su ma ar-rasikhuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba, Allah ne ya sanar da su. Ƙarshe sai natija ta koma ɗaya. To kasancewar Allah ya sani, ar-rasikhuna fil ilmi sun sani, shi ke nuna da ilimin Allah da nasu, ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida? A'a, Allah ya san abin cikakken sani, su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abin. Da haka sai zanto na Ubangiji shine cikakke, su kuma nasu ba nakasashe ne, saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina fata ya fito fili. Warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Su ce dukkaninsu daga wajen Ubangijinmu yake, wa ma yazakkaru, babu wanda yake ɗaukan wa'azi na alqur'ani illa ulul albab, sai ma'abuta hankali. Allah sa mu cikin su. Sai aya da za mu rufe, aya ta 1 da ta 2.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangiji ya ce rabbana la tuzigh qulubana, yana hikaito mana arrasikhuna fil ilmi, saboda imanin su sai suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, la tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatanmu, kar ka sa mata zaigi irin yadda allazina yattabi'una ma tashabaha suke da zaigi a cikin zukatansu. La tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatanmu, ba da idza hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu baiwa ta rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle ya Allah kai ne al wahhab. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, lalle kai ne wanda zai tattara mutane, li yawmin la rayba fihi, a yinin da babu kokonto cikin sa, shine irin ranar tashin kiyama. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu kokonto cikin sa. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora. Ku yi haƙuri tsawaita da muka yi kan wancan aya, lalle hakan ya kamata ne, kuma ina tabbatar muku da cewa rabin abin da ya kamata mu faɗa game da ita ba mu faɗa ba, amma dai abin da aka faɗa alal akalli ya ba da mabudai na cikin ku akwai ɗaliban ilimi da idan sun koma littattafan tafsiri kuma za su ƙara haɓaka abin, sun samu wata ƙa'ida nuqratul intilaq yantaliquna minha insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lad, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Gobe Allah kai mu gobe.